Sake zuwa littafin Shehu Ahmadu Tijjani mai suna Ifa. Tijjani ya tafka wani ƙarya. Bukatan shi dukkanin 'yan Tijjaniya na duniya ku fito ku kare wannan maganar da hadisi. A cikin Ifadal Ahmadiyya al-Muridi Sa'ad al-Abadiyya a shafi na 65, Shehu Tijjani ya ce, amarani sallallahu alaihi wa sallam bi jam'i kitabi Jawahiril Ma'ani. Yace wai manzon Allah ya masa umarni ya haɗa littafin Jawahirul Ma'ani. Wannan maganan fa malam, baki da baki suka yi, jiki da jiki. Bari za ka ji ma inda ya zo suka yi hira da daddare, zan karanta muku kuji, saboda tsaban ya raina mutane. Wa qala li, ya ce da ya ce mun ya tattara littafin nan in tattara. Wa qala li, sai ya ce mun, wai manzo Allah ne fa ya faɗa masa, ya ce kitabi huwa. Wai manzo Allah ya ce wannan littafin na Jawahirul Ma'ani littafin sa ne. Wa ana allaftuhu, kuma wai manzo Allah ne wallafa littafin. Wannan magana Shehu Tijjani ya faɗa, wallahi ƙarya yake yi, ƙarya yake yi, ƙarya yake yi, yawa, ƙarya yake yi, yawa. Ba inda manzon Allah ya gaya masa cewa wai ya je ya buga wani littafi wa Jawahirul Ma'ani littafin sa ne, ƙarya ne. To abin da nake so in gwada muku shine, yayi wani magana a nan, bari mu daɗa jaddada muku cewa yayi a wani magana a cikin Ifadal Ahmadiyya shafi na 50, ya ce aqulu lakum kama qila fi Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, huwa qasimun nar, man ahabbana yuqalu lahu udkhulul janna. Yace wai manzo Allah ya gaya masa kamar yadda aka faɗa kan Ali ibn Abi Talib, duk wanda ya so Ali ibn Abi Talib tare da mutanen Ali ibn Abi Talib, udkhulul janna, za a ce musu shiga aljanna. Wa man abghadana, wanda ya kyamace su, wa mata ala zalika, ya mutu akan haka, yuqalu lahu udkhulun nar, za a ce masa ya shiga wuta. Sai Shehu Tijani ya ce shi ma manzon Allah ya gaya masa haka. Abinda manzon Allah ya gaya masa, manzon Allah ya ce masa man ahabbahu la yamutu illa waliyan, duk wanda ya so shi to zai mutu ne Allah yana son sa. Wa man abghadahu wa lam yatub la yamutu illa kafira, duk wanda ya kyamaci Shehu Tijjani, wai wallahi ba zai mutu ba face sai a kafiri. Wallahi ƙarya kuke yi. To mu dai mun tsane shi, yawa, mun tsane shi. Kai idan akwai abin da ya fi tsana ma mun masa. Kuma wallahi kuma kun san malamin mu ya tsane shi, kuma malamin mu ya mutu ne na ce ashhadu an la ilaha illallah. Maƙaryata kawai. Kaji wannan? Wannan na ɗaya da kaɗan daga cikin ƙaryansa. Shehu Tijjani ya ce duk abin da ya faɗa a wazana shi akan maganar shari'a. Wannan magana ina zaka nema mata madogara a cikin shari'a? Ba ta da shi. Kazalika yana ɗaya daga cikin kusa da Profeson Abuja ya ajiye a kansu. Shine mene? Yace ai wani yakan yi mafarki ya ce wai manzo Allah ya hana shi sallah, wannan ya saba mene? Ya saba wa shari'a. To a nan ga inda Shehu Tijjani ya magana akan manzon Allah ya hana shi wata sallah, barkaji. A shafi na 50 ya ce amarani man la tasa'ani mukhalafatuhu, ya ce ya mun umurni wanda ban samu daman saba masa ba, shine manzon Allah ya mun umurni Allah usalli khalfa ahadin ada salatil juma'a. Wai manzo Allah ne ya ce masa kada ya kuskure yayi sallah a bayan kowa sai sallan juma'a. Saboda Shehu Tijjani baya sallan azhar a cikin jami'i, baya yin asuba a jam'i, baya yin azhar a jam'i, bai yin la'asar a jam'i, bai yin mene, isha'i da magariba a cikin jam'i. To a ina ya samo wannan? Sannan a farkon Ifadal Ahmadiyya idan ka zo yayi magana ne yake cewa da ya tashi sai ya ce idan ya faɗi magana wai ku wazzana maganansa da mizanu shar'i. Dan Allah wannan magana abubuwan da ya faɗa, yaya za a yi wannan abun ku bashi matsaya a cikin mizanin shar'i? Ya za a yi? Shi da bakinsa yake faɗa, ya ce idan ya faɗi magana ku auna maganan a mizanin shar'i, abin da ya dace da shari'a ku ɗauka, idan bai dace da shari'a ba ku ajiye masa. A shafi na 45 ya ce iza sami'tum anni shay'an, Shehu Tijani ya ce idan kuka ji wani abu daga gare shi, fazinuhu bi mizani shar'i, ku saka shi a mizani na shari'a. Yanzu ku wannan maganganun da muka karanta da kuka saka a mizanin shari'a ya tafi? Fa in wafaqa fa amalu bihi, idan ya dace da shari'a ku yi aiki da shi.
Wa in khalafa fatrukuhu, in ya saba wa shari'a ku yi jifa da shi. To Shehu Tijjani, mun ma watsi da maganar ka. Sai mu ga wani dan Tijjani da zai sake fitowa mana kumfan baki ya ce wai maganan cewa idan wai wanda bai bi Shehu Tijjani ba wai zai tafi wuta. Allah ya sawake. Ga wata ƙarya, ita ce ƙarya ta ƙarshe da damu karanta. Shehu Tijjani ya ce wai manzon Allah ne zo masa da daddare, suka yi hira har kusan asubahi suna taɗi. Allah ya sawake. Wato Allah, wala duniya ta jima bata aifi ɗan rainin hankali na nan ba ɗaya irin Shehu Tijjani ba. Mala. Ɗan rainin hankali nan ba ɗaya fa mala. Shehu Tijjani ya ce a Ifadal Ahmadiyya li Muridi Sa'ad al-Abadiyya a shafi na 105, ya ce kullu man amila amalan walam tuqbal tuqbal wa tuqbala minhu fardan kana aw naflan. Shehu Tijjani ya ce duk wanda ya aikata wani aiki, yanzu sallar magariba da kai da sallar nafila da kai, wai duk abin da kai, yutina Allahu tabaraka wa ta'ala wa li ashabina, wai Allah na ɗaukan ladan na kai masa. Kaji fa, kaji na farko. Sai ce wa ala zalika al'amal aksar min 100,000 da'afin ma yuta li sahibi wa nahnu ruqud. Saboda haka su ko sun kwanta, ko kaji Shehu Tijjani ya kwanta bai yi komi ba, a bai yi komi ba, sai ya kwanta ya baccin sa, to zai tashi ne da irin ladan sallan daren da kai. Kaji wannan dan rainin hankali. Sai ya ce anna ba'da nas sahira ma'ana fi Ramadan. Yace a watan Ramadana wasu daga cikin muridai sun zauna suka yi me? Suka yi hira har cikin dare. Wara'ana bitna natakallam ma'a sayyidina sallallahu alaihi wasallam. Yace wayannan mutane a watan Ramadana ne suka zauna ba su yi bacci ba, shi kuma sai aka dace a watan Ramadana ne, wai lokacin wai manzon Allah ya zo masa hira. Sai suka ga Shehu Tijani ya zauna yana ta taɗi a ɗaki shi kaɗai, suna taɗi suna dariya ana shewa, wai shi da wa? Wai shi da manzon Allah. Fi umuri duniya wa gairiha, wai suka tattauna tare da manzon Allah kan al'amarin duniya da watanta. Kaga nan manzon ya raina manzon Allah, haka ne? Faqala hina kharaja, lokacin da manzon Allah ya fita ya tafi, sai wayannan muridai sai suka tambayi shehu, suka ce na hasubuka tasharuna ala zikiri. Kai shehu, ai mu muna tsammanin da daddare ba mu tsammanin taɗi daga gare ka, mukan yi tsammanin da kai ta zikiri ne har gari ya waye. Fa iza bikum tasaruna wa takallamuna, sai muka ji a'a, kuna ta taɗi kuna ta shewa da kai da wane, da kai da abokin hiranka. Wannasu sahiruna ala ihya'il layli, ga mutane kuma suna ta raye dare, suna ta sallah, ana ta tahajjudi, ko kuma kuna ta hira. Sai ya ce musu fasami sayyidina radiyallahu anhu kalamahu. Shi Shehu Tijani sai ya ji maganar da suke yi, fa zakarahu, sai ya ambata musu akan cewa ai annabi ne ya zo suka yi hira. Saboda haka shi ko duk wani wanda yi sallah a cikin wanda yi sallah a daren na tahajjudi ko na sallar nafila ko na farilla, to an ɗauki ladansa an ba wa Shehu Tijjani. Wannan ƙaryan faga ta nan a cikin Ifadal Ahmadiyya li Muridi Sa'ad al Abadiyya. Wai kai, Allah ya kyauta bala. Fa inna la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. Wai bai irin wannan tarkacen a cikin littafinsa, wai shine zai zo ya ce maka wai kai makiyin annabi ne. Me irin wannan? Kai yanzu ka yarda da wannan maganan? Wannan maganan ya dace da mizanu shar'i? Wannan maganan ya yi hannun riga da mizanu shari'a. Saboda haka maganganun Shehu Tijjani cike suke da zandakanci da raina manzon Allah da raina shari'a da kuma raina musulmai, har da raina musulmai a ciki, har da raina musulmai a ciki. Allah madaukakin sarki ya shiryar da mu. Na'am malam, na ga kana daga hannu. Na'am, na ga malam kana daga hannu. Wala saura minti nawa? Na'am, ahan. Allah ya kara mana lafiya malam. Amin amin. Karerayin da suke cikin littattafan nan. Sun na'am, ahan. Abin da yake faruwa a ƙasar nan. Na'am, amin.
Allah ya masa rahama. Na'am. Na'am. Da Hausawa. Na'am. Eh. Allah ya sawake. So yana magana ne akan batu a mataki na farko shine wayannan littattafai na zandakanci da suke nan a ɗariƙan Tijjaniya, shin malaman su ba sa karantawa ne? A'a, suna karantawa, amma sun san mawa suke karantawa. Saboda haka kai a matsayinka na munkari da suke faɗa munkiri, ka san duk wani wanda ba su ba munkiri ne. To irin wannan ilimin ba a bayyana maka shi. Eh, sai dai a barka kawai a mene a salatul fati ka dan tsaya a nan da dan hailala da sabala nan za a barka. Sai kana shiga kana shiga ne kafircin yana daɗa kaiwa. Sai a lokacin aka tange ka da cewa in ka fita da ka mutu. Haka suke faɗa. Eh, sai a zarazana ka da wannan wayannan shehunai, wannan tsummomin shehunan su, sai a zo a razana ka da su. Yawa. To sai a ce wai in ka fita zaka rasa kasuwancin ka, zaka rasa kaza, da wannan suke yaudarar mutane. Amma sun sani, suna sane da shi akan wannan. Allah madaukakin sarki ya shiryar da mu. Batu na biyu akan maganar matsalar makiyaya da wane da manoma. Gaskiya wannan al'amari ne duk da gwamnatin jiha tana iya bakin ƙoƙarinta wajen ɗaukan mataki a matakin farko har zuwa ga mataki na gaba, wa musamman ma da abubuwan da suka faru na wannan yan bandit din. Lalle hukuma gwamnatin Bauchi tana iya bakin ƙoƙarinta wajen ɗaukan matakin da ya dace, amma yana da kyau a ƙara a ɗauki matakin da ya dace, a yi abin da ya kamata. Sannan idan hukumominmu da hunters hunters da ake haɗa su tare da hukuman soja, idan sun tafi suka je suka rasa rayuwarsu, a yi ƙoƙari ya zamana idan gwamnati ta ba da kuɗi na tallafi wa iyalansu, ta bibiya ta tabbatar kuɗin ya je. Ta bibiya ta tabbatar kuɗin ya je. Idan ba haka ba, yana kashe gwiwa ma waɗanda suke tasowa daga baya. Kowa da abin da yake iya tsarewa. Wayannan hukumomin suna tsare lafiyan al'umma ne a cikin gari. Kamar yadda mu aikin mu shine mu tsare maka aqidar ka da mene da saduwarka da Allah. Yawa, muna magana da wani hukuma ne yake cewa kai malam, wani lokaci ai zafin yana yin yawa, yana kaza kaza, kamata ƴan ahli suna dinga dan daga musu kafa. Nace a'a, ce ba za a daga musu kafa ba. Nace ka san dalili? Nace kai yanzu hukuma ne na Mopol. Da Allah a matsayinka na hukumar Mopol, idan aka haɗa ku aiki tare da waɗanda kuka tafi operation, aka je kamo ɓarayi, aka samu akwai matsoraci a cikinku, yabonsa kake yi ko kuma zarginsa kake yi? Yace a zarginsa nake yi kai. Nace sannan a lokacin da kuka yi aiki na bajinta, kuka je kuka kawar da wata barna, kana farin ciki ko baka yi? Yace ina farin ciki. Yace jin group ɗinku idan gwamnati ta zo ta yaba ku akan group ɗinku, ta ba ku wani special gesture, CP ya yaba muku aka karrama ku, kakan ji daɗi ko baka jin daɗi? Yace yana ji. Nace sannan idan aka fita squad ɗinku aka yaba muku, wannan squad ɗin ya zama na CP ya yaba wa wannan squad ɗin, kukan ji daɗi ko ba kwa ji? Yace suna ji. Nace masa to haka kaman tafiyar mu na Ahlus sunna yake, amma mu duk wannan sakamakon Allah ne yake bamu. Idan muna tafiyan sunna sai muka ga wani dan ƙungiya ya zame yana lankwalanku, to bata mana rai yake yi, zai jawo wa tafiyan cikas ne. Kaman dan sandan da aka hada ku da shi ne, mofan dan uwanka aka bashi bindiga ma matsoraci ne. Aka ce ga abin nan din ga, aka ce ga ƴan bandir, sai ya razana, ya ɗeba a guje, razana masu jarunta. To kaman haka ne aka ce ga ƴan bid'a muna musu wuta, kawai sai je yi maja da su. Me ya kamata mu masa? Mu narka su tare. Yawa. Na ce masa to haka tafiyan take. Yawa. Idan ka ga lalatacce a cikin ku kana farin ciki da shi? Yace a'a. Nace to haka gurbatattu malamai a cikin mu, ulama'u daula, ulama'u capacity. Yawa, to haka mu ma suke a cikin mu. Yawa. Idan ba da su yi ba su ba mu waje. Yawa, kawai shine. Dan mu ba ɗauki rayuwa a bakin komi ba. Nace lokacin da aka yi squad din sojoji aka kai su su tsare ƙasa, dama ka sa uniform din da zimman ka kare ƙasar ne, ka kare al'umman ka, ko kuma ka sare ka saka ne don ka tara tumbi ka ci gaba da ado ana yau da kai a mota? Yace a'a, A kare ƙasa mana. Na ce to haka ne idan muka ga malaman da suka saka tumbinsu ne kaɗai a gaba. Yawa, da mota, da shaƙatawa, da manyan riguna, to su ma haka muke ɗaukan su. Tafiyar sunna ba tafiyan ado ba ne, ado a gidan sarauta aka san shi. Amma malanta fa aiki ne wa addini. Ina fata an gane wannan kenan. Okay. To saboda haka wannan kenan. So saboda haka ya kamata lalle mutane su fahimci wannan. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Akwai mai tambaya a nan wajen, ina ga kaman wata ne. Okay, ishara ne akan akwai wani malamin gona da ya zo. Okay, to bari mu amsa wannan tambayan sai mu bashi dama. A wannan tambaya ne da wata baiwar Allah ta yi tun wancan satin, take yin ishara akan dala malam ayi mata bayani akan jinin al'ada da kuma wato ainihin jinin istihada, saboda ta saka planning in planning, to jinin yana mata abin nan, yana yawo. So abin da yake kamar yadda malaman musulunci suka yi ishara, musamman malaman zamani irin su Sheikh Muhammad bin Salih Al-Usaimi At-Tamimi rahmatullahi ta'ala lahu, akwai littafin sana'a kamu damu tabi'iyya, yayi ishara akan cewa jinin al'ada kamar yadda Allah madaukakin sarki ya faɗa, wa yasalunaka lil mahid qul huwa adhan fatazilun nisaa fil mahid. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna damal haidi damun aswadun yu'rafu. Jinin al'ada jini ne wanda yake baki, kuma mata sun san shi. Da wanda yasa malaman fiqh suka yi ishara, jinin al'ada baki ne, likin yake yi, yana da kauri kuma yana dan wari, mata sun san shi. Idan ya zama na mace ta saba yin al'adanta na kwana 3 ko kwana 4 ko kwana 5 a cikin wata, sai ya zama na wannan jinin ya zo ya yanke, to kaga jinin al'adanta ya yanke kenan, matukan ta ga alamatu tuhur. Alamatu tuhur din akwai fitan alqasatul bayda, fitan ruwa mai kama da rawaya rawaya wanda yake fita a ƙarshe, ko bushewan al'aura inda jinin yake fita, ko a nemo auduga ko kuma wani toilet paper sai a saka a al'aura a fito da shi babu jini. Wannan na tabbatar da mace mene ta tsarkaka. Ko ta samo ruwa a fanteka ta saka sai ta zauna akai sai ta tashi babu jini. Wannan malaman fiqh sun yi ishara akan wannan alama ne da yake tabbatar da cewa mace ta yi tsarki. Idan ta samu wannan, ko da daga baya wani abu ya zo ya tunkuɗo wanda yake kama da wani rawaya rawaya, kabewa kabewa, to wannan na Ummu Atiya ta ce kunna la du'addu sufratu wal qudratu ba'da at-tuhuri shay'a. Wannan ba a irga shi a matsayin jinin al'ada, yana tabi'un ne akan at-tuhur, yana bin tsarki ne wannan. Ina fata an fahimta. To jamul istihada shi jini ne wanda yake ja, kuma sannan malala yake, ba diga yake kamar da jinin al'ada yake ba. Saboda haka idan an zo shi baya hana sallah, baya hana azumi. Amma idan mace ta saka implanting, yanzu ta shiga wani tsari na daban, za ta samu damul fasad kenan, ta samu lalataccen jini ya hau kanta. To a wannan wajen shine malamai suka ba da fatawar ta tafi asibiti, likita ya duba ta ya bincika wannan jinin jinin al'ada ne ko jinin istihada ne. Idan aka samu jinin al'ada ne, jinin istihada ne, falillahi alhamdu, sai ta ci gaba da sallah da azumi. In dai mu haid ne, heta mene, sai ta dakatar da sallah, ta dakatar da azumi idan a watan Ramadana ne. Ina fata an fahimta. Ina ga wannan shine a gurguje maganar da zan yi. Bayanin da aka rubuto mun a nan shine, Malam Ya'u yayi bayani akan cewa akwai wani malamin gona da zai zo yi bayani akan ina ga ko harkan gona ne da sauransu. Duk da wannan wani abu ne ni wanda ya zame mun sabo gaskiya a wajena, amma dai babu damuwa. Abinda muke faɗa shine da fatan zai tsaya a iya maganan gona, kuma ba tallan wani ɗan siyasa za a yi ba, saboda nan mimbarin tauhidi ne. Abin da yake tabbatacce shine a shari'ar musulunci wannan mimbari ne da ta shahara wajen yaƙar bid'a da kuma faɗa da bid'a. Idan an kawo wani abu wanda zai amfani al'umma, wanda za a musu ishara domin al'umma ta amfana, wannan fa ya habbaza bihi da dattijan majalisi da kuma matasa masu karantarwa da malamai da ma iyayenmu da abokan malam wanda suke waje, wanda suke ba da shawari, da ku ƴan majalisi, duka wannan muna maraba mu karɓa. Abinda ba mu yadda ba shine babu wanda zai zauna a nan ya tallata kayan wani ɗan siyasa a nan wajen. Kazalika kuma ba za ka zo ka yi tallan wata kamfani a nan ba, dan nan ba wajen talla ba ne. Yawa, saboda haka iya abin da ya dace shine a karantar da mutane abin da za su karu da shi. Kuma dama ai addinin musulunci ba ya tsaya ba ne a iya kawai a karantar da tauhidi da Qur'ani da hadisi ba. A idan ka zo da wani abu wanda zai amfani al'umma, to falillahi alhamdu fa ya habbaza bihi. Amma ka ja layi banda maganan wani sunan dan siyasa a nan, kazalika kuma kar ka kawo mana sunan wata kamfani a nan. Iyakacin chemical ɗin da ka kawo su wanda kake so ka isar wa mutane domin su iya karuwa da wani abu, shi muka ba da dama, kuma za mu iya zama, ba za mu iya mana kadi ba. Amma an ka isar da wata saƙon da ta saba, to mu ma wa in uttum uduna. Wannan shi ne. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Na'am.
Bismillah.